Barkanku da zuwa tashar Alkhairat TV, da fatan za ku danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa da like. Asiri ya ƙara tonuwa. Honorable Gudaji Kazaure ya ci gaba da tona asirin gwamnan Babban Bankin Najeriya a sakamakon badakalar satar manyan kuɗaɗe wajen naira tiriliyan 89 da yake zargin cewa shi gwamnan Babban Bankin Najeriya ya sata. Inda a wannan lokaci za ku ga yacca Honorable Gudaji Kazaure ya ƙara fito da wasu takardu waɗanda suke ƙara nuna shaida cewa lallai shi wannan gwamnan Babban Bankin ƙasa ya saci wannan kuɗi. Ku biyo mu a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka don ganin yacce ta kasance tare da Honorable Gudaji Kazaure da 'yan jarida a yayin da suke mai tambayoyi. A yi sauraro lafiya.
Yadda tsarin yake tafiya.
Yanzu bari mu je ga shi Gudaji. Honorable Gudaji, waɗannan zarge-zarge da kai suna da ƙarfi. Naira tiriliyan 89 kana zargin mutum ɗaya koko da shi da wasu jama'a sun kwashe wannan kuɗi. Me ka tanada domin kare kanka a gaban kotu idan har shi shugaban bankin nan na CBN ya kai ka kotu kamar yadda yake kurarin kai ka?
Yau ba sun rubuto takarda ba, sun ce sun bani kwana 3 tun last week, in ban je na yi apologize ba su kai ni kotu. Ni kuma da nake jiran su je kotun, a cikin takardu da muke da su kashi 100, kashi 20 muka saki a media. Waɗannan da nake nuna muku yanzu dukkan su ba wanda muka saki a media. Wannan sababbi ne, ka gansu duk daga Central Bank suka fito. Dukkan na CBN ne waɗannan, ka gansu. CBN ce gaba ɗaya in ka duba. Central Bank, ka ganta Central Bank, ka gansu duka Central Bank ne nan. Da inda ka buɗa nan Central Bank ne, Central Bank ne, Central Bank ne, Central Bank ne. Da abin da muke da shi muna da takarda, ba da ka muke yi ba. Sannan abin da nake so
Abin da wasu kuma suke magana shine, Honorable Gudaji, wasu suna zargin kamar zafin kayan faɗuwa zaɓen fitar da gwani da ka sha a jihar Jigawa na komawa majalisa shine sa ka fito da wannan zarge-zarge a daidai lokacin da ya rage 'yan watanni a shiga zaɓe. Wato kenan kamar ba ruwanka idan jam'iyyar APC bata ci zaɓe ba, duk da kana cikinta.
Alai Hafiz, Alai Zaradin, ina takara, shi ya fi ka sani. Kuma abin da in ka ga ban dawo majalisa ba sai in Allah bai nufa ba.
Amma a wace jam'iyya kake takarar?
A ADC nake takara, African Democratic Congress, ADC mai musabaha ta hannu. Ita nake yi.
Yanzu kenan baka cikin jam'iyyar APC.
Na?
Yanzu kenan baka cikin jam'iyyar APC.
Jam'iyyar APC daga matakin sama ina tare da shugabancin takarar Asiwaju Bola Ahmed a APC. Amma ina tabbatar maka da kujerata ni mutane na sun ce ba su yadda ba in ƙi yin takara.
Triliyan ko triliyan 1 ce fa tana da yawa, balle a ce triliyan 89 da wani abu. Kaga ba ƙananan kuɗi bane.
Yawa, Honorable Hafiz, kamar yadda kai ma kake musanta irin zarge-zargen Gudajin, kai ka yi bincike ne ka gano cewa waɗannan kuɗaɗe ba a taɓa su ba ko kuma ba su kai haka ba?
A'a, ba wai magana ba a taɓa su ba. Abin da ake magana shine kowa yana mamaki a ce triliyan 99 da wani abu ba ƙananan kuɗi ba ne. Abin da ake magana kenan. Ba magana muke yi wai ko a taɓa su ko ba a taɓa su ba. A'a, magana ake yi na cewa ya za a yi a ƙasa kamar Najeriya kowa bacci yake yi har za a ce an tara wannan kuɗi, a ce har an kwashe wannan kuɗi over a period of time.
To yanzu bari mu je ga shi Honorable Gudajin tunda yana nan. Honorable Gudaji, ka ji shakkun da ake nuna, shin menene sahihancin waɗannan takardu da ka ce suna hannunka kuma ka gano, ina sahihancin su?
Ai abin da yake faruwa tunda aka naɗa wannan shugaban ƙasa ya naɗa wannan kwamiti, mun shiga ciki mun bincika, mun yi bincike mai zurfi. In ka duba wannan takardar SSD ce, akwai takardu na sirri wanda muka samu wanda ba su san mun same su ba. Sannan akwai takardu mun aje wata saba wadda jami'an tsaro, wannan sirri ne, wanda duk wani kuɗi da suke kwashewa ake transfer tunda muka fara wannan abu daga wata 3 zuwa yau muna kallo.
Su suwa kenan?
Sannan su Central Bank. Sannan duk wasu kuɗaɗe da aka tara da suka shiga daga bankuna muna da ƙididdiga.
Daga bankuna nawa aka tara, nawa suka shiga NIPS, nawa suka tafi Central Bank daga shekara kaza zuwa shekara kaza. Idan ka duba nan za ka gani Central Bank ne da kanta. Ka gani ta ce federal government target 2.3 trillion stamp duty in only six pilot states.
Wato gwamnati Wato bankin Najeriya yana hasashen ya samu naira biliyan yawa tiriliyan 2 kenan ko da
including FCT. Trillion,
yawa tiriliyan 2.5 a shekara ɗaya, wato a jihohi guda shida.
Guda shida kadai lokacin cashless policy din a jihohi shida aka fara da Abuja. A wannan lokacin kafin a karaɗa Najeriya fa kenan, jihohi shida kacal suka ce za su tara tiriliyan 2.5 a jihohi shida kacal da Abuja. So su da kansu suka faɗa. So daga baya bayan an tafi jihohi 36 aka dinga samun kuɗi da yawa, shine kuɗin suka linku. Ko yanzu ka linka ka gani.
Kamar wannan target ɗin da suka yi, suka ce suna expecting 2.5 trillion a jihohi shida. So kaga ba lallai ne wannan 2.5 ɗin za su samu ba, kila ta ƙasa ko ta wuce haka. Saboda haka bayanin da nake Honorable Gudaji shine a ni in ba wai ina kare CBN ko ina kare wani ba. Ni a matsayina na wanda nake mukaddashin ciyaman na wannan kwamiti wanda mu muke da alhakin sawa Central Bank ido na abubuwan da suke yi. Da ya zo ya faɗa, ai mun tambayi mun san
Ba kwa sa
Honorable Gudaji, kaɗan ya Honorable Gudaji, ka yi haƙuri, akwai tambayar da nake son in ma Honorable Hafiz, bari ya kammala tukuna yadda jama'a za su fahimce shi. Ci gaba.
Sai da muka tambaya. In fact, abinda Honorable Gudaji ma bai sani ba, daga kwamitin mu sai da muka ce muna son babban bankin ƙasa ta yi bincike.
Kwamitin ku shine ya kamata a ce ya duba ayyukan CBN yana kula, ma'ana kenan shine ya kamata a ce ya fara gano wannan badakalar ta naira tiriliyan 89. Sai dai kuma ana zargin cewa kun kasa yin haka, watakila saboda 'yar gida kuke, saboda shi shugaban kwamitin ka garin su ɗaya da bankin, wato gwamnan babban bankin Najeriya Emefiele.
Su ɗaya, shi ya kawo shi kuma.
To
Me za ka ce kan wannan zargi?
Kuma kuɗi ya bayar aka bashi kwamitin saboda ɗan PDP ne.
To Honorable Gudaji, bari dai mu ji daga gare shi Honorable Gudaji ya yi ƙarin haske da jama'a za su fahimta.
Ba aikinmu bane mu gano wannan. Akwai kwamiti na majalisa wanda su suke da wannan aikin, wanda ake cewa Public Accounts Committee. Kwamitin mu sai dai mu sa ido ne bisa gudanarwar da CBN take na yau da kullum. Amma abin da ya shafi harkar bincike da ƙididdiga ba hakkin kwamitin mu bane. Ta ciyaman ɗin kwamiti na, ina son in gaya masa tabbas garin su ɗaya da Emefiele, kuma kusan ƙauyen su ɗaya, amma ina son in gaya masa albishir bisa abin da na sani na zahiri ba na baɗini ba. Shi wannan ciyaman ma ba sa shiri da Emefiele, sun daɗe da ɓatawa. Don ko a wannan zaɓen da ya zo, abin da yake zargi shine Emefiele ma ya so ya kada shi zaɓe.
Ciyaman na kwamiti. Shi wannan ciyaman na kwamiti, magana wai ba sa shiri da Emefiele? Wallahi tallahi ka ji na rantsa ma ba zan ka fara ba, shi ya kawo shi. Na yake nan. Tun kafin a raba kwamiti yawa speaker magana ya kawo ɗan uwan shi. Kuma ba su taɓa binciken CBN ba. Kuma ba su taɓa faɗa wa duk ɗan majalisar da ke Najeriya cikin mu 360, ina ji ba mu fa mu 50 ko 40 ko 30 muka san bajet ɗin CBN ba. In za ka kira ɗan majalisu dubu a ɗari ɗaruruwa za su gaya ma ba su san nawa ne bajet ɗin CBN ba.
To bari mu koma ga shi Honorable Hafiz.
Ita minista da kanta ta kuɗi da take ministan budget ta rantse mun da Allah bata san nawa ne budget ɗin CBN ba. Ni da ita baki da
Honorable Hafiz, ga Honorable Hafiz ɗin, a taƙaice me zaka ce kamar kan wannan cewa kwamitin ku shi ya kamata ya san kasafin kuɗin CBN amma kuma bai sani ba, ana rattaba masa hannu a cikin gida, a rufe ƙofa kawai a cikin kwamiti ku wannan abu?
Eh to ai ka san akwai agencies na gwamnati wanda ba tare da kasafin kuɗi na ƙasa ake kawo shi ba, wanda tunda agencies da suke generating kuɗaɗensu da kansu kamar su CBN, NNPC, Federal Inland Revenue, Sea Port Authority da sauransu, su daban suke kawo kasafin kuɗinsu. Kuma Honorable Gudaji, bana ban sani ba ko memban kwamitin mu ne, ma mukan kirawo CBN in sun kawo budget ɗinsu, yawancin 'yan majalisa sun sani.
In an zo da budget ana kawo a zauna a yi defending wannan budget. Ba abu ne ake a ɓoye ba. 'Yan kwamitin mu sun kai wurin mutum 60.
To kamar nawa ne budget ɗin ne, nawa ne kasafin kuɗin shi CBN ɗin na shekara guda?
Ya yakan kai kamar kasafin kuɗin a CBN yakan kai tiriliyan 1 da wani abu.
Wato a
Tiriliyan 2.4, tiriliyan 2.4 suka kawo. Tiriliyan 2.4.
To yawa in ce Honorable Hafiz, aka samu bambancin wannan alƙalima haka? Ko shi Gudajin ne bai samu abin daidai ba?
Bai sani ba, tunda ai ba a kwamitin yake.
To Honorable Gudaji.
Ina appropriation.
Ai ba memban kwamitin bane, Honorable Gudaji.
4 trillion ya kawo a ɓoye a lulluɓe. Babu abin da yake producer a ƙasar nan, amma yana kashe tiriliyan 2.4, ba a taɓa bincikensa ba, ba wanda yake bincikensa cikin su.
To wannan na'am, yanzu Honorable Hafiz, kamar wasu suna ganin shi Honorable Gudaji, afuwan, za mu dawo gare ka, bari dan yi tambaya. Honorable Hafiz, wasu suna ganin kamar Honorable Gudaji dama tuntuni ya yi ƙaurin suna a tsakanin ku 'yan majalisa, saboda ana ganin ba a kullewa da shi a rufe haka, in an yi magana zai fito ya fasa kwai. Kamar me yasa ba kwa jin shi a jiki har ya san waɗannan alƙalma yadda ya kamata?
Ai ba memban kwamitin ba ne, ai ba wai ka ja shi a jiki ba. Ita majalisa tana da tsari. In da memban kwamitin ne, duk abin da kwamitin yake ciki zai sani. Mu a matsayin mu na 'yan majalisa muna da membership na kwamiti daban-daban. Sai kana memban, yanzu bai isa ya zo kwamitin ba tunda ba memba ba ne. Speaker ne yake sa mutane, sannan in ka zaɓa cikin wanda ka zaɓa, in ka faɗo a ciki za a yi da kai. Amma tun da shi Gudaji ba memba bane na kwamitin, kaga ba zai sani ba.
Cewa su Hafizu suna daga cikin wanda suke amfana wannan gurin, sun zama billionaires a wannan wurin. So ba ra'ayi su faɗi laifin sun ka an ba su loan ba collateral, an ba su kuɗaɗe biloniyoyi, an ba su kuɗi, ba na son tone-tone.